بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. ‘Yan uwa, kullum malamai suna faɗakar da mu, suna mana jagorancin abin da zai kai mu gidan alkhairi, shine kyakkyawan ƙarshe. Alƙur'ani da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba fa abin wasa ba ne. Da yawa waɗansu bayin Allah masu madafin iko ko masu son iko suna wasa da Alƙur'ani. Alƙur'ani ba abin wasa ba ne. ‘Yan bal, shugabannin bal da alƙalan bal da dukkanin wanda yake da sha'awar bal yana jin tsoron ɗan bal ya taɓa bal da hannunsa lokacin da ake wasa, domin zai jawo masu fanaliti daga kai sai mai duka, ko ya ja musu a buga bal zuwa inda suke. To Alƙur'ani Allah ya ce innahu laqur'anun karim fi kitabin makanun la yamassuhu illa al-mutahharun, saboda tanzilin min rabbil alamin. Alƙur'ani ba abin wasa ba ne, ba a taɓa shi sai da tsarki. In dai dokar bal ta haramta taɓa bal da hannu, ta yadda ka tare ta da ƙirji, ka buga ta da hannu, ka buga ta da ƙeya, ka dake ta da ƙafar dama ko hagun, amma ba a yadda ka taɓa ta ba. To Allah yana da doka a cikin Alƙur'ani, la yamassuhu illa al-mutahharun. Alƙur'ani ya fi ƙarfin ka taɓa shi yadda ranka yake so. A'a, kai hatara. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi idhni rabbihim. Allah ya ce littafi ne na saukar da shi gare ka. Allah yana magana da Annabi Muhammad don ka fitar da mutane daga duhu na kafirci, duhun rashin sani, zuwa hasken imani da hasken sani. Mai tuƙa mota yana alfahari in dare ya yi da janareto yana aiki wanda zai taimaka wa hasken fitila, ya dinga hangen gabansa, ya hangi can gaba, ya hangi ƙasa. Kowa yana alfahari, duk mai tuƙa mota yana alfahari da daddare zai kunna fitila don ya ga gabansa. Mai tuƙa mota yana alfahari idan ruwan sama ya sauka zai kunna waifa tana goge masa gilas ta yadda zai dinga ganin gaba, ba ta yi duhu ba har ya kasa tafiya. To Alƙur'ani Allah ya ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam don ya fidda mutane daga duhun kafirci zuwa hasken imani. Alƙur'ani ba a taɓa shi, wanda ya taɓa ƙur'ani zai kallo sai ya gamu da abin da zai ɓata masa zuciya. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Allah ya ce mu ne muka saukar da wannan Alƙur'anin kuma mu ne za mu kiyaye shi. Alƙur'ani baya taɓuwa. Da yawa za ga an yi gobara a wani guri sai ka same shi a rataye bai ƙone ba. Ba a taɓa Alƙur'ani sai da tsarki. ‘Yan uwa, a yawaita karatun Alƙur'ani musamman wannan lokacin. Ka dinga gyara zuciyarka. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. In kana neman abin goge zuciya, Alƙur'ani. Kana neman abin washe ido, Alƙur'ani. Kana neman abin cire daudar kunne, Alƙur'ani. Kana neman abin da za ka yi murmushi haƙoranka su garau, Alƙur'ani.
Kana nufin kana neman inda za ka taka ka yi tafiya mai daɗi mai albarka, Alƙur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkaruna. Alƙur'ani Allah ya gaya wa annabi, na saukar maka da shi don ka bayyana wa mutane abin da yake cikin Alƙur'anin ko sa yi tunani. Matuƙar aka karanta Alƙur'ani ba ka yi tunani ba, wani abu bai zo a ranka ba, ka ji tsoron Allah, ka kyautata tsakaninka da Allah, ka kyautata tsakaninka da bayin Allah, to in ba a yi sa ba, baka da imani. Ka yi cajin imaninka. Alƙur'ani, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Sai da Allah ya tsarkake kansa, sai da Allah ya tsarkake kansa. Kai ma idan za ka yi magana da wani babban mutum ka ce Your Excellency, Mr. President, Mr. Chairman, DG, wane ne duka. Allah sai ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Kai, tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan ba wani ba ne ya faɗa, Allah ne da kansa, saboda girman Alƙur'anin. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya saukar da wa Alƙur'ani ga bawansa Annabi Muhammadu don ya zama mai faɗakarwa, mai tsoratarwa, mai shiryawa ga bayin Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya kuma cewa sad wal qur'ani dhikr. Allah ya rantsuwa da Alƙur'ani, ma'abucin ambato, ya faɗi kaza, a yi kaza, a yi a bar kaza, ku yi kinan, ku yi banin, ku zauna nan, kar ku ƙetare. Duka waɗannan abubuwa Allah ne ke girmama Alƙur'ani, kai ma ka girmama shi. ‘Yan uwa masallata, ‘yan uwa masu sauraro, ‘yan uwa masu sauraro, mai hattara, kada mu dinga wasa da Alƙur'ani. Allah yana gyara gaya mana, ya ce lawanzalna hadhal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashiyatillah. Wannan Alƙur'ani da za a saukar da shi akan dutse, ba dutse irin wannan naku da kuke fafasa, dutse na sosai wanda baya fasuwa, da kaga dutsen ya sunkui da kai don tsoron Allah. Ya za a karanta Alƙur'ani zuciyarka ba ta laushi? Ala bi zikrillahi tadma'innal qulub. Da ambatan Allah zuciya take daɗi, take nutsuwa. In za a karanta Alƙur'ani ka ji ranka baya so, ko an dame ka, ko an dame ka da karatu, ka yi cajin zuciyarka, ka yi cajin imaninka, akwai sauran magana. Allah yana ƙara gaya mana shi Alƙur'ani tanzilun min rabbil alamina, saukakke ne daga Ubangijin talikai. Kuna kallo ‘yan uwa jama'ar musulmi a nan Najeriya, ƙarfe 9 tana yi na dare sai a ce duk talabijin ta koma Abuja. Abuja an haɗa kai gaba ɗaya, mai ake so? Muryar ake so ta shugaban ƙasa. Me ya ce, me zai ce? Ana fatan ya ce alheri, ba a fatan ya faɗi sharri. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce tanzilu, wannan Alƙur'ani saukakke ne min rabbil alamina, daga ubangijin talikai. Kar ka ɗauka cewa mala'ika Jibrilu alaihi salamu yana ganin Ubangiji. A'a, wannan ban sani ba, amma dai suna gani a Lauhul Mahfuz, ya sako da shi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Har ma ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadari, mu muka saukar da wannan Alƙur'ani a daren Lailatul Qadari. Kai jama'a, kada mu yi wasa da Ƙur'ani, kuma kada mu yi riya da karatun Alƙur'ani. Cikin dare wani ya ɗau lasifika ƙarfe 3n dare ya hana mutane bacci, Akwai mara lafiya, akwai tsofaffi, akwai yara ƙanana, akwai wanda yake jin bacci. Ka ɗau lasifika ka buɗe ta, duk maƙota suna ji. Wani yana so, wani ba baya son ƙur'ani ba ne, amma ina da matsala. Ka hana shi sakewa, baka kyauta ba. ‘Yan uwa musulmi, a daina buɗe ƙur'ani a kasuwa ana tallan magani, ana ciniki, ana buge-buge, ana kaɗa can, ana waƙoƙi can, ana kuntigi nan, ana molo nan, ana disko nan, ana karatun ƙur'ani wai da niyyar talla. Ƙur'ani ba abin wasa ba ne, ai shiru. Allah ya ce idan za a karanta ƙur'ani, fastami'u lahu wa ansitu. Allah ne ya faɗa. Da zarar an ce a'udhu bil, to maza kowa ya shiru, kowa ya shiru. Allah ya ce ko na ji kanku in kai ku gidan aljanna. Yan uwa musulmi, wannan Alƙur'ani da muke magana a kansa, ‘yan uwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Qur'ani dafa'i ne, security. Kuna ji, idan ana yaƙi, idan wata ƙasa ta harbo makami zuwa wata ƙasa, to wannan ƙasar sai ta harbo nata, sai tare wannan don kada ya faɗa ƙasarta, ko su yi zubar gade a sama. To ƙur'ani, Allah ya ce in za ka karanta ƙur'ani, ina sanya hijabi tsakaninka da waɗanda ba su yi imani ba, babu abin da za su yi maka. Duk wanda ya ɗau Alƙur'ani ya samu kariya daga Allah, babu abin da maƙiyin Alƙur'ani zai mar. Amma fa idan kana karantawa liwajihillahi da kyakkyawar niyya, kyakkyawar zuciya, ba don riya ba, ba don a ce ka iya ba. Akwai haɗari ga mai karatun Alƙur'ani don mutane su ji ka, don a ce ka iya, don a ce ka iya tahajjudi, muryarka irin muryar Larabawa ce, balle kuma a ce kawai kana zama gaban wani mai mulki ko gaban wani tajiri, sai a ce malam bismillah, sai mutum ya kama ya riƙe kunne ya kama karatun Ƙur'ani kawai don a bashi. La haula wala quwwata illa billahi. Kayi ƙaramar riya, yi ba don Allah ba, kayi riya da karatun Alƙur'ani. Gara ka sani, ka karanta Ƙur'ani, ka roƙi Allah da Ƙur'ani kafin wani zamani ya zo mutane su karanta Ƙur'ani suna roƙon mutane da Alƙur'anin. Hatta wannan abin nan da muke tahajjudi, sallar ashan, kai hatta musabaka, duk wanda zai zo musabaka ya zo don Allah. Zuciyarka garau, so kake yi ka yi karatun Alƙur'ani a yi maka kabbara, ba don ka ci babur ba ko keke ko kuma mota ko a baka miliyan 1. A'a, ba don wannan ba, kana yi don girman zatin Allah. Kuma ɗin ka yi kuskure aka yi maka gyara, ka gode Allah. Kar ka yi fashe da kuka wai an rage maka maki. Kar ka fashe da kuka don an rage maka maki. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah mai raka'a huɗu, sai ya raka'a biyu, sai ya sallama. Aka yi shiru a masallacin. Akwai wani bawan Allah na ce Mazali ya daini, sai tashi ce, ya Rasulallahi, an rage sallan ne? Annabi ya shiru ce, sai ce abin da Zul Yadaini ya faɗa ce, ya Rasulallahi, ai raka'a biyu aka yi. Annabi ya kawo raka'a biyu ya mata gyara. Ba laifi ba ne kana karatu a yi ma gyara, kai ma malami ba laifi ba ne ka yi suɓutar baki wajen karatu ko wajen fassara, wani abu ya zo maka kai kure, in aka yi maka gyara ka gode wa Allah, ka gode Allah.
Idan kana sallah, ƙabali ko ba'adi ta kama ka, ka gyara, shedan baƙin ciki yake, gara ka fita daga sallar ka sake sabuwa. ‘Yan uwa musulmi, kar ka yadda a yi maka gyara kana karatun Alƙur'ani ka ce za ka yi fushi, ko ka ce kai za ka yi karatu ba wanda ya isa ya ci gyaranka. A a a a a a a a a, kai hattara, kai hattara, kai hattara, kai haƙuri. Alƙur'ani waraka ne ga barin kowane irin ciwo. Wani nazil min alƙur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minina. Allah ya saukar da Alƙur'ani waraka, lafiya. Ƙur'ani ta Alƙur'ani ai magani ne ga barin kowane irin ciwo. Ma huwa shifa'un, kuma rahama tabbijan ga duk ga muminai, bai ce ga kafirai ba, a'a, ga muminai. Saboda haka yan uwa, mu yi ƙoƙari kuma mu karanta Ƙur'ani don girman Allah. Allazina atainahumul kitaba yatalunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bi. Waɗannan da aka ba su Alƙur'ani, aka saukan musu da littafi, suna karanta Ƙur'ani haƙiƙanin karatu. To, ‘yan uwa musulmi, waɗanda Allah ya ba su Alƙur'ani, wani ya je Sudan, wani ya je Masar, wani ya je Makka ko Madina, wani ya je wata ƙasa inda aka san Alƙur'ani. Ka koyi karatun Alƙur'ani, ka iya, to ka tsaya ka nutsu. Anya yadda ka koyi Ƙur'ani a wannan zamani, mahaifinka haka ya iya? Domin kar ka je ka zagi wani, ka kushe wani, ka yi wani ba'a. Da Allah ka tsaya ka yi tunani, yadda yanzu ka koyi karatun Ƙur'ani a Masar, ka koyi karatun Ƙur'ani a Makka ko Madina a wannan zamanin, ko ka je Sudan ka koyi karatun Alƙur'ani, ka iya muryar Larabawa, kai, na tabbata mahaifinka ba haka yake ba, sai dai in kai ɗan malamai ne ma mahaifinka ya fara koya maka. Kada ka kushe wani, ka tuna mahaifinka haka yake? Kai, kakanka ba haka yake ba. Yadda ka iya karatun Ƙur'ani ka je ka dawo, kakanka ba haka yake ba, baban kakanka ba haka yake ba, kakan baban kakanka ba haka yake ba. Da Allah zai taso su daga kabari, in ya kama Fatiha sai ka sunkui da kai. Tajawidi da wani man da wani ba bai ma iya ba. Mai musu addu'a, Allah ya ji kansu. Yadda aka yi karatun Ƙur'anin, ghairil maghdub alaihim wala rali wala ralina wala dhalina, in za a koyar, yan uwa, Allah ya ji kan Malam Abubakar Ramadan da Tudun Nufawa, Allah ya ji kansa, ya ji kan mahaifin. Malam Abubakar ya wahala wajen maganar tajawidi. Malam Tijjani Rabi'u rahmatullahi alaihi, Malam Ishaq Rabi'u da Malam Ɗantinki rahmatullahi alaihim sun wahala wajen koyar da mutane harafin Alƙur'ani. Yaya za ka faɗe shi? Yaya za ka yi? Ya za ka karanta shi? Da yawa wani yana karatun, ɓata karatun ma yake yi, amma bai sani ba haka malaminsa ya koya mar. Sai iza ja'a ɗin nan, an dai ana ce mata ija ja'a, idza ja'a, ija ja'a. La hawla wala quwwata illa billah. Yan uwa, mu sunku da kai, mu yi wa magabata addu'a.
Allah ya san abin da ke zuciyarsu. Bilalu yana kiran sallah, akwai masu yi masa dariya Larabawa. Aka ce ashhadu, ashhadu, ashhadu. Sini Bilalu inda Allahi shinu. Sun ɗin bila a gurin Allah shaci. Su da yawa Yarabawa in suna karatu da tarkabun na tabakan an tabakin. Turkawa za ka ji suna karatu. Amma in ka bashi yadda zai rubuta daban, amma harshen ga yadda yake. To ‘yan uwa, mu yi wa bayin Allah magabata, mu yi musu hanzari, mu bar su da Ubangiji. Amma tabbas yadda muka iya karatu yanzu, kaga ni ban je ƙasar Larabawa ba wajen karatu, ba zan iya irin ƙira'ar Larabawa ba. Ga yaranmu amma sun je sun koyo. Wani na karatun sai karanta Allah ba Larabe ne. To kada ya wulaƙanta inda muke karatu. Su Gwani Ɗan Zarga, su Malam Ɗan Dinki, su Malam Isa na Ƙofa Mata, su Malam wane, su kai Allah ya jikin su Malam Ɗan Killori. Allahu akbar. Manyan malamai ga su nan. Su Malam Aminu Bakin Kora Bauchi. Ga su nan malamai da yawa. Su gidan Malam Barau. Su Malam Ahmadu Bolari. Zawiyar Malam Balarabe Gos. Ga su nan kai barjak. Gidajen malaman nan ga su nan. Kabara, Tudun Nufawa, Makwarari, Balladan, Hasalga, Zangon Bare-bari, Malamin Dare. Allah ji kansu ya musu gafara. Su Kafin ga, su Mai Hula. Sun karantar, an karantu, kuma sun tura 'ya'yansu su ƙaro karatun Ƙur'ani. Da yawa 'ya'yan malaman Kano sun je Maiduguri wajen Malam Ɗan Killori. To ‘yan uwa, duk wanda aka ji na karatun Alƙur'ani, a yi masa hanzari. A yi masa hanzari, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Allah ya ce mu ne muka saukar da Alƙur'ani, kuma mu ne za mu kiyaye Alƙur'ani. Da yawa na ji wani bayin Allah suna cewa ba a karantawa mamaci wai Alƙur'ani. A karanta mamaci izu ɗaya, a ce Allah ya ji kansa. To, kowa da irin fahimtarsa. Amma ni abin da na fahimta ta da fahimta ba na ga magangaren ko malami ba, a'a, fahimtar malamai na karanta izu ɗaya daga sabbihi isma rabbikal a'la. Allah sarki, wani sai ce sabbi isma rabbikal a'la, bai san abin da ya faɗa ba. In ka ce sabbi, zagi ne fa. Sabbihi isma rabbikal a'la, tsarkake Ubangijinka. Amma in ka ce sabbi, zagi. Sabbi isma rabbika, zagi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A daure dai a shiga makaranta. Wanda aka yi na baya, wanda ba a sani ba, haka malamin ka ya koya ma, tunda ka je makarantar, Allah ya yafe mana. Allah ka yafe mana. ‘Yan uwa, koyi karatun Ƙur'ani. Mu gode wa Allah da ya aiko mana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da wannan Ƙur'anin, kuma ya karantar da mu warattil Ƙur'ani tartila a hankali. Kar ka karanta Ƙur'ani domin a yaba maka. Kuma idan hafizin Alƙur'ani ne kai, ka karanta Fatiha, ka karanta Ƙul huwallahu ahad, ko a sallar Juma'a ta yi, ko a sallar Idi ta yi, faƙara umma ta yasara. Ba sai ka yi dogon karatu ba, zafin rana, ranar Juma'a, ka yi doguwar huɗuba, tun kana yi har mutane sun manta ma abin da kake faɗa. Ka ja doguwar sura, ana ruwa, ana ruwa na dukan mutane. Zafin rana, wani na faɗuwa, rana ta buge shi. Faƙar umma ta yasara. Karanta abin da ya sauƙi. Ba sai ka yi dogon karatu ba. Da asuba ka yi dogon karatu saboda a ji ka. Allah don Annabi a yi haƙuri. A karanta Ƙur'ani don girman Allah. Ba dukkanin sahabban manzon Allah ba ne suka haddace Ƙur'ani.
Bayan Annabi ya bar duniya, tattara Alƙur'ani sai da aka sha wuya a samo ayoyi, sura waje kaza, wajen wane, wajen wance, wajen wata matar Manzo sallallahu alaihi wasallama, wajen wani sahabi, har aka zo aka tattara ƙur'anin nan. Da ba haka yake ba. To mu yi ƙoƙari, 'yan uwa, mu karanta ƙur'ani, mu yi addu'a da ƙur'ani. 'Yan uwa, wannan gari namu na Kano yana alfahari, yana gadara, ba alfahari na shaidanci ba, a'a, muna gadara da Alƙur'ani, muna taƙama da Alƙur'ani. Najeriya muna taƙama da Alƙur'ani. Shugaban ƙasa, mataimaki, gwamnoni, ministoci, sanatoci, rep, ciyamomin local government, kansiloli, ku yi gadara da Alƙur'ani. A riƙa karanta Alƙur'ani in za a fito. Idan an zo majalisa, kafin a zauna a karanta Alƙur'ani. In za a buɗe taro, a karanta Ƙur'ani. In za a rufe taro, a karanta Ƙur'ani. Idan za a buɗe taro, a yi bismillah, a karanta Alƙur'ani. Idan an gama, a karanta Alƙur'ani. In an yi wa mutane alƙawari, a ce in Allah ya yarda. Wannan gari namu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya haɗa kan shugabannin wannan gari namu, 'yan siyasar mu, tajiranmu, 'yan kasuwanmu, malamanmu. Allah ka haɗa mana kawunan su waje guda. Ƙasarmu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan jiha tamu, Allah ka tsare mana iyakokin wannan jiha. Allah ka tsare mana iyakokin ƙasarmu. Waɗanda suke ta'adi, masu kama mutane, masu cinikin mutane, Allah ka shirye su. Allah ka dawo da hankalinsu kyakkyawar hanya. Sai mako na gaban Allah yadda. Allah ya tsare mana lafiya da imani da mutunci da addini. Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani. Kuma matuƙar kana son ka karanta Ƙur'ani, ka gane Ƙur'ani, sai ka biyo ta gidan Annabi Muhammadu. Shine Ƙur'ani da hadisi. Ba za ka fahimci Ƙur'ani ba sai ka biyo ta gidan hadisin Manzon Allah. Don Manzon Allah shine ya san yadda Ƙur'ani yake, kuma ya sanar da sahabbai yadda za su karanta Ƙur'ani, su yi wa mutane litubayyana linnasi, ka wato su bayyana mutane abin da Ƙur'ani ya ce. Allah ya ce wa aqimu salata, ku tsaye da sallah, sai ka dawo hadisi ka gane yadda za ka tsaye da sallah. Wa atu zakata, ku ba da zakka, sai ka dawo Ƙur'ani za ka gane yadda za ka ba da zakka. Sai wa katabna alayhim fiha annan nafsa bin nafsi, sai ka dawo Ƙur'ani za ka gane yadda za a yi diya ta rai. Ka jama'a, sai mako na gaban Allah yadda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.